الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya zaɓe mu ya sanya mu cikin bayi da suka kawo wannan rana ta Juma'a 25 ga watan Al-Muharram, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1448, wanda ya daidai 10 ga watan 7 miladiya shekara 2026. A irin wannan rana kuma wannan guri mai albarka, mun saba bibiya ne na littafin babban malaminmu, Allah ya masa rahama, wanda ya wallafa da ya ƙunshi abubuwa da yawa na addini, tun daga aƙida, ibada da sauran akhlaq. Allah ya saka mai alkhairi. Kafin mu ci gaba da karatu, akwai wata tambaya guda ɗaya. Kafin tambayar, akwai wata baiwar Allah ce ga nan gidanta ina kallo, ga shi nan anan yamma maso arewa, ba ta da lafiya sosai, tana fama da rashin lafiya sosan gaske. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba ta lafiya. Tana fama da rashin lafiya sosai, in ka ganta in ba ka yi kuka ba to za ka ji wani iri a cikin ranka kuwa. Muna roƙon Allah ya ba ta lafiya da ita da dukkanin sauran marasa lafiya. Akwai tambaya wacce aka bani ita, kuma akwai ɗan uwa da ke karantarwa ana wanda na son ya amsa tambayar, sai kuma shi wanda ya ban tambayar ya ce min da Allah shi ma yana so da ya amsa masa don ya ji ana cewa kaza kaza. In na ga dama da barin karɓa ba, amma da yake abu ne da ya shafi amana, dole za ka karɓa. Sai dai ba mamaki amsar da zan bayar zai ɗan sha bamban da shi yadda yake tsammani. Tambayar akan assalamu alaikum, tambaya ta ita ce, shin ya halatta ɗaura aure a masallaci? Akwai ɗan uwan da yake karantarwa a Malam Jamilu ya amsa wannan tambayar a wajen karatunsa, ɗaya daga cikin karatukansa. Kuma na saurara, ina jin kusan kwana 2 ko 3 wanda suka wuce, na saurari amsan da ya bayar. Amsan da ya bayar ta wani wajihi kusan haka ne, duk da dai cewa abin ya an samu cece kuce. Ɗaura aure a masallaci, in ka kalle shi a matsayin ɗaura aure a masallaci, wannan ya halatta. Amma a riƙe shi wai cewa wai in ba a masallaci aka ɗaura ba, kusan yanzu al'adar yanzu da ake kenan, duk ɗaurin aure aka samu masallaci ake kewa. To a irin malamai suka faɗa. Amma in dai kawai abin ya faɗo, mutum ya ga za a ɗaura aurensa a masallaci, aka zo aka ɗaura, wannan ya halatta. In ka duba Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, volume na 32 shafi na 18 ya kawo wannan cewa ya halatta. Sa'annan I'lamul Muwaqqi'in ko A'lamul Muwaqqi'in na malamin sa Ibn da ɗalibin sa Ibn Qayyim, shi ma ya kawo volume na 3 shafi na 126 cewa wannan ya halatta ne, tare da cewa akwai saɓani na malaman mazhaba. Wasu ma suna ganin sunna ne, wasu suna ganin ɗaura aure sunna ne a cikin malaman mazhaba, wasu kuma suna ganin mustahabi ne. Amma abin da fi zama daidai, ɗaura aure a masallaci matuƙar ba a riƙe shi ya zama to dimun da'iman ba, wannan kawai mubahi ne, ya halatta. Amma ya riƙe shi dimun da'iman, to ya zama biɗa. Ko da Wannan malaman lajina an musu tambaya biyu: shin na farko, me hukuncin ɗaura aure? Sai suka ce ɗaura aure a masallaci wannan mubahi ne, ya halatta. Sai kuma ka sake musu tambaya, to amma kuma a riƙe shi kuma dimun da'imun sai masallaci? Suka ce bidiya. Kaga sun ba da amsa. Haka abun ya fito fili. Kuma kyakkyawan zaton mu shine shi ma Malam Jamil abin da yake nufi a riƙe shi dimun da'imun da yadda yanzu aka riƙe shi a yanzu. Wai mutum ba zai yadda a je zauren gidan sarkinsa a ɗaura aure ba, sai ya ce wai an kai masallacin kaza, sai an kai masallacin kaza. Kawai yanzu an ce maka ɗaurin aure a cikin 10 bai wuce kaga guda ɗaya ne ko biyu ba za a ɗaura kan hanya, amma yawanci masallaci ake kaiwa. To a lokacin da aka riƙe shi ko da yaushe kawai ke masallaci, har ma ana ganin kamar wani a samu tabarruki a je masallaci, wannan bid'a ne. Haka suka ba da fatawa. In ka je ka duba volume na 18, fatawar lajina, amma ka duba mai bakin bango, ba mai jan ba. Ban san mai jan a wani shafi za ka samu ba, amma dai volume na 18, shafi na 111, ka fara ka duba daga shafi na 110 zuwa 111, sun ce idan an riƙe shi ya zama lazimi, to wannan bid'a ne, kamar da shi malam jami'in ya faɗa, kuma tunanin da muke kenan kuma insha Allah. Na ka wannan ina ganin ba wani iskali a kai. Karatunmu da mu tashi a unwani na 145, wanda mun kawo ƙarshen karatu a unwani na 144, wanda wancan malam ya bawa babi ne akan cewa wajibi ne ka nisanci dukkanin abin da zai zama sababi na samun jayayya ko rarrabuwa ko kuma husuma a tsakanin musulmai, in matuƙar abin ba nassi ne daga Ƙur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, ko kuma wani al'amari ne da malamai suka yi ijma'i a kai ba, dole ka nisanta duk abin da ka san zai jawo rarrabuwa ko jayayya ko husuma, dole ka nisance shi. To mala ya kawo mana ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan nukta. Yau kuma mala ya ce uminu bi anna al-khilafa bayna al-muslimina laysa min ar-rahmati fi shay, bal al-khilafu kulluhu sharrun aqlan wa naqlan. Malam Allah ya masara ma yake cewa uminu, na yi imani ko ina yin imani, bi anna al-khilafa bayna al-muslimina, cewa saɓani tsakanin musulmi, laysa min ar-rahmati fi shay, bai da alaka da rahama ta kowace fiska, ba rahama ba. Bal khilafu kulluhu sharrun. Mala ya ce iyaka abin da baka ka sani, saɓani dukkan sa sharri ne, aqlan wa naqlan, a hankalce da kuma a nassance. In ka san akwai wani abin da ake rawaitowa sai ka ji an ce khilafu ummati ko kuma ikhtilafu ummati rahma, ai sabanin al'umma ta rahama ce, ba rahama ba. Wancan hadisin kama la asla lahu, bai da asali, bai da asali. Annabi sallama bai faɗe shi ba, tunda bai faɗe shi ba haka bai da asali. Da haka saɓani sharri, sai dai saɓani ikhtilafu tadad, shi wannan tanawwu, ikhtilafu tanawwu wannan akwai shi, kamar yadda za mu zo mu samu aya har ma zai karanto mana. Amma tadad wanda yake kishiyantar juna, wannan kan sharri ne a musulunci. Malam sai ya ce al-khilafu wal istima'u diddani. Kaga saɓani da haduwan kai kishiyoyi ne guda biyu, la yajtami'ani ma'an, ba sa taɓa taruwa su haɗu waje guda. A ce wannan abun sunansa saɓani, wannan kuma haɗin kai, kuma su zauna guri guda, malam ce ba sa ba zai taɓa, za a taɓa samun haka ba. Kamar a ce ruwa da wuta ko da auduga, kaga ba za su haɗu guri guda ba. Bayan da a ce a lokaci guda wannan mutanen ai kansu a haɗe yake, kuma a lokaci guda ce a ai suna saɓani, ɗayan biyu ne. In har kansu na haɗe to babu saɓani a tsakani, in kuma akwai saɓani to kansu baya haɗe. Haka malam ya faɗa. Wa in kana istima'u al-muslimina wa i'tilafuhum huwa al-manshur wal ma'mur bihi shar'an. Malam ya ce tare da cewa wa in kana istima'u al-muslimina, tare da cewa haɗin haɗuwan musulmai su haɗa kansu, wa i'tilafuhum da kuma kullewansu ko ɗinkewansu, Huwa al-manshud wal ma'mur bihi, shine abinda aka shelantar kuma aka yi umarni da shi shar'an, a shar'ance. Fala yakunu al-ikhtilafu aw al-khilafu mahmulan aqlan, dan haka saɓani ko rarraba baya taba zama abun godiya ko kuma abun yabo ko kuma abun so a hankali. Li'anna ad-diddaini la yajtami'ani, saboda waɗannan kishiyoyi guda biyu ba za su taɓa haɗuwa ba, wala ya'malani wala yaqumani ma'an, ba za su taɓa taruwa su yi aiki a lokaci guda ba, a yi aiki da su ko su su yi aiki a lokaci guda ba. Sa'annan kuma ba za su tsaya a bigire guda ba, fi mawqifin wahidin, a matsaya guda. Bayan za a yi ka zo ka samu haɗin kai, ka zo ka samu saɓani kuma a guri guda suna tsaye, baya yiwuwa. Fayakunu al-ikhtilafu aw fayakunu al-khilafu aw al-ikhtilafu ghayra manshudin, don haka sai zamanto cewa wannan saɓani ko kuma rabuwa zai zama kenan ba shine aka shelanta ba, ba shine sananne ba, wala matlubin aqlan, kuma ba shine abin da ake buƙata ba a hankali. Balil matlubu wal mahmudu huwa al-istima'u wal i'tilaf. Don haka abin da ya zamanto cewa ake buƙata kuma abin da ake so shine haɗuwa da kuma dinkewa bainal muslimina, a tsakanin musulmi, laysa al'aks, amma ba sun fiyansa ba. Malamin ya rubuta wannan abu cikin tafinsa. Kaga ka zo ka ce ai shi kullum yana sabawa da jama'a, wannan ƙarya ne. Sabaninsa da jama'a shine yana so a haukan daidai turban daidai, su kuma suna so a bauɗe. To kuma daman dole a yi da a saba irin wannan, dole ne. Wa hatta fi majalil fatwa, malai ya ce wa hatta fi majalil fatwa, hatta a wajen bigire na ba da fatawa, idan staftal insanu an mas'alatin, idan aka samu wani mutum yayi fatawa, yayi tambaya akan wata mas'ala, faja'at al-fatwa min jami'il ulama'i bil jawaz aw at-tahrim, sai wannan fatawar amsan tambayarsa sai ta zo masa daga dukkan malaman da aka tambaye su nan, sai suka ce ko abin ya halatta dukansu, ko kuma dukansu suka ce abin ya haramta, biduni khilafin, ba tare da sun samu saɓani a tsakaninsu ba, fi ma bainahum, abin da ke tsakaninsu ba na fatawar, wancan ya ce halal, wancan ya ce halal, kowa ya ce halal, ko kuma dukkan sun ce haramun. To fa inna sa'ila yatma'innu qalbuhu, kaga a nan ai mai tambayar ma zuciyarsa za ta samu nutsuwa. Na wannan abun haka yake waqi'iyyan. Ka yi tambaya, ka tambayi malamai guda biyar, duk sun ce ma abun nan halal ne, kaga baka da wani iskali. Ko ka yi tambaya sun ce maka haramun ne, baka da wani iskali. Wa yastaslimu lil fatwa, kuma a nan zai miƙa wuya ya karɓi wannan fatawa, zai aminta da wannan fatawa. Wa amma idza sadamathu al fatwa, amma a yayin da fatawar ta zo ta cin masa kwatsam, bi ikhtilafil ulama'i, wanda kuma a cikin fatawar akwai sabanin malamai, haula al mas'alati, akan wannan mas'ala da yayi tambaya, fa innahu yatahayyar, to a nan ka zai samu rudani, zai samu rudani, wala yajidu at-tuma'anina, wala yajidu at-tuma'aninata fi qalbihi, ba zai taba samun nutsuwa a cikin zuciyarsa ba, bi sababi ikhtilaf al-ulama fi fatwa, sakamakon wannan saɓani da malamai suka yi wajen ba da amsar tambayarsa, allati adala kullu alimin bi dalwihi, wanda kowane malami ya tsumbala gugarsa ya ɗebo fatawarsa, bi ma'ana kowane malami iya bakin ƙoƙarinsa ya bashi amsa, wannan ya ce halal, wannan ya ce haram, wannan ya sake ce maka halal, wannan ya sake ce maka haram, to zai samu wani dan wani kwanto ko kuma rubewa. Fanastantiju min hada, abin da za mu samu a matsayin natija sakamako daga wannan shine anna al-ikhtilafa la yakunu rahmatan, anna al-ikhtilafa la yakunu rahma, ko lalle saɓani ba zai taba zama rahama ba, rahmatan lil umma, ba zai zama rahama ga al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam, bal al-aks, sai dai ya zama sun kuyan haka, ya zama me, ya zama azaba, ya zama abin ki, sai ya zama shi shine huwa niqmatun la rahma, zai zama niqma ne, azaba ne, zai zama to Abun ƙi ne, ba rahama ba. Kama qala kathirun min ulama, kamar yadda aka samu malamai da yawa suka faɗa haka. Wallahi babu inda saɓani yake zama rahama, babu wannan. In dai addini kai ko ba addini ba, a ce maka akwai saɓani. Yanzu kawai a gidanku a samu mahaifinka yana APC, kai kana PDP, kaga dai ai ba musulunci ba ne, amma da za ku samu wani jituwa sosai. Wala da ka ga wanda yana jin yanzu zaka je ka zaɓi wanda ba na so, wanda yana gani zaka je ka zaɓi wanda ba na so. Kaga ma harkan fa duniya kenan. To ina kuma ga harkar lahira, shi zaka ji daɗi a ranka? Babu jin daɗi an samu wannan saɓani. Ad-dalilu ala dhalika min al-kitab qawluhu ta'ala. Dalili akan haka injimalan shine faɗin Allah madaukakin sarki: walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa.
ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك وتمت كلمة ربك وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Hud yake cewa walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ne ya so, laja'ala an-nasa ummatan wahida, da ya sanya al'umma sun zama al'umma guda. Aka samu duk duniya kawai aqida ɗaya ake, addini ɗaya ake, kabila ɗaya ake, duk duniya, inda Allah ya so haka. Saboda ai mahaifiyar da mahaifin ɗaya ne, daga uba ɗaya ake, kaka ɗaya shine Annabi Adam, daga mahaifiya ɗaya ake, ita ce Hawwa. In ka cire shi Annabi Adam kansa da Hawwa, to ai kowa daga gare su yake. Domin hatta Annabi Isa mahaifiyarsa daga can ne tsatsanta taso, kowa kenan can ne tushensa. To kamar yadda Allah ya sa aka taho daga maɓuɓɓuga guda, da ya so da haka za a ci gaba tafiya, ya zama da addini da kabila duk a tafi ɗaya. Amma Allah ya ce wala yazalu mukhtalifina, amma sai dai ba za su kushe ba suna saɓani, ba za su kushe ba suna saɓani. Wanda kaga wai shi bai aminta da wannan ba, to ɗayan biyu ne, in ma son zuciya, in ma ko bai sani ba. Amma saɓani da a samu, dole sai an samu saɓani. In kaga wanda Allah subhanahu wataala ya ce bai kasance ya samu kansa cikin saɓani ba, illa man rahima rabbuka, sai dai kawai da ubangijin kai masa rahama. Kaga rahamar Allah ce a ce yau kai ba ka samu kanka cikin saɓani ba. Walidhalika khalaqahum, Allah ce saboda haka ya halicce su, dole za su rinka saba. Wa tammat kalimatu rabbika, kalmar Ubangijinka ta cika alƙawarin da ita ce la amla anna jahannama min aljannati wan nas ajma'in. Allah ce da sannu sai na cika, tabbas sai na cika jahannama na daga aljanu da mutane baki ɗaya. Jahannama za ta cika fal, sai an cika ta, domin za a tambaye ta kin cika, ta ce hal min mazid, akwai ƙari, a ƙara. Kin cika, ta ce a ƙara. Ƙarshe ne Annabi sallama ce sai Ubangiji ya take ta da diddigensa, sai ta ce to ta cika, ta cika. Amma aljanna ita kam akwai space, saboda waɗancan duk wanda ka gan shi a wuta dama yana da gurbinsa a aljanna, to ya riga ya bari. Shi ne ake cewa yawmut taghabun ɗin kenan, ranan kamunga. To wanda aka musu kamunga suka bar nasa daban, riwaya ingantacce Allah subhanahu wataala zai halicci wasu halittu sai ya cike gurbin waɗancan da su a cikin aljanna. Kaga adalci irin na Allah subhanahu wataala, ko mu ce rahama ko yawa. Waɗannan ayoyi suna nuna cewa lallai in kaga an ce maka sai wanda Allah ya masa rahama, kenan ashe abin ba abun so ba ne. Ban san ba fahimta ba. Allah ya ce ba za su gushe ba suna cikin saɓani sai wanda Allah ya masa rahama. Kaga kenan wanda Allah bai masa rahama ba zai kasance cikin saɓani. Haka saɓani ba abun so ba ne, babu rahama a ciki, bal ma sai mai rashin rahama.
Tunda Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk, ba za su gushe ba suna saɓani sai wanda ubangijin ka ya masa rahama. Kenan wanda bai masa rahama ba yana cikin wannan saɓani. Allah ta'ala ya raba mu da saɓani. Dalili daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadithin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, an Sinan ibn Abi Sinan, an karɓo daga Sinan dan Abi Sinan, annahu sami'a Husayn ibn Ali radiyallahu anhu. Sinan ɗin nan dan Sinan ya ji Sayyidina Husayn dan Sayyidina Ali, Allah ya kara musu yadda dukansu. Yuhaddith, yana ba da labari, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa lallai Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, khabba'a libnis, nan ma ya ce sa'idin amma sayyad ne, yana daga cikin kuskure matba'i, gashi na gundu wanda yake shaga ya rubuta sa'id, amma kuma riwayar sayyad ne. Khabba'a libni Sayyad, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ɓoye wani abu ma wannan matashi da ake ce masa Ibn Sayyad, dukhanan, ya ɓoye masa ayar da take magana akan hayaki. Fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin. Allah ya ce fartaqib, kai dako ya kai Annabi, yawma ta'ti as-sama'u, ranar da sama za ta zo, bi dukhanin mubin, da hayaki wanda yake gashi nan a fili. Domin Annabi sallama akwai lokacin da yayi addu'a, mutanen sa ya musu wa'azi, ya musu wa'azi, suka ƙi fir. Yace to ya Allah, ina roƙonka ka zo musu da hayaki. Sai ya zamana ba ma hayaki ce ba, ya ce a ba su yunwa irin yunwan da aka yi da mutanen Annabi Nuhu ne ko waye inda ya ce musu fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu sama, Annabi Nuhu ya ce Allah ka jarrabe su da irin wannan yunwa. Aka jarrabe Qurayshawa da wannan yunwa, sai da ta kai ma har mushi har kashi suke ci. Idan mutum ya kansa ko ya dinga ganin hayaki a sama saboda tsaban yunwa, tsaban yunwa kawai. To shine a sandiyan wannan ne sai Allah ya saukar da wannan aya. To lokacin da ya saukar da ayar, Annabi sallallahu alaihi wasallama suna tafiya da shi da sahabbansa, sai ya zo wuce wannan yaro na daga cikin Yahudawa, sai Annabi sallama ya dan buga bayansa ka sai shafa bayansa. To shine sai yake tambayansa, sai yake ce masa, za ka yi imani da cewa ni manzon Allah ne? Ya ce za ka yi imani da cewa ni manzon Allah ne? Sai yaron ya ce a'a, zan yi imani da cewa kai manzon wanda ba su iya rubutu da karatu ba ne, ummi yake nan. Sai shi ma dan isgilanci sai ya ce ma Annabi, to amma ni din za ka yi imani cewa ni manzon Allah ne? Me yasa ya faɗa ka? Saboda yana da wasu abubuwa wanda suke kama da Dajjal. Haka an ba mu siffofin Dajjal. Yaron kamar wani boka-boka ne. Yanzu kai wasa ya gaya maka me ka ci kafin ka zo nan masallacin, yana ganin ka dai ce wani ɗin nan indomi ya ci, kuma za ka samu tabbas haka ne. Yana da irin waɗannan abubuwan shi Ibn Sayyad ɗin. Ya ce ni ma da ka yi sun daga abubuwa da nake da su na ban mamaki, da ka dai ma ni ma annabi ne. Ibn Salama ya ce ni dai na yadda da Allah da kuma manzannin Allah. Ka duba wani fikihu irin na Annabi sallama. Bai ce masa a'a kai makareci ba ne, Annabi ya san shi makareci ne, amma sai jaddada masa aqida ta musulunci, na yadda da Allah da manzannin Allah. To shine sai ya tattauna ta ci gaba. Annabi sallama sai ya ɓoye wani abu ma wannan as-sayyad din, dukhanan, sai ya ɓoye masa ayar da aka saukar masa wanda take magana akan wannan zuwan hayaki. Fas'alahu amma khabba lahu, sai ya ce to tunda ka ce kai ma annabi ne, to yanzu na ɓoye wani abu, ka gaya min me na ɓoye, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, yaron nan ko yana buɗan baki sai ce duk, wanda kuma ga a yaren duk yana nufin hayaki, to amma ya gagara ƙarasa menene. Yadda malamai suka ce Annabi sallama ya rubuta abun hala ya riƙe a hannu lokacin da aka saukar masa, sai shedanin da yake masa wahayi sai ya ga wata kalma, kalmomi harufa guda biyu, sai ya gaya masa. Don haka yake yi. Ko kuma lokacin da ake wahayin, shi wannan shedanin da yake ka masa abun nan ya dan tsinci wasu kalmomi, shi yasa ya riƙe, sai ya zo ya gaya, sai ya ce dukh, irin dai kaman ka manta wani abu, sai ya faɗa haka. To faɗin haka, faƙala ikhsa, sai sallama ce dalla ya mana shiru, falan ta'duwa qadraka, falan ta'duwa qadraka, ai ba za ka taɓa wuce dai matsayinka nan a matsayinka na boka ko kuma wanda baka da ilimin wahayin Allah ba, sai dai ka tsaya kawai a nan inda kake. Falamma walla, yaron nan lokacin da ya juya ya tafi, faqala an-nabiyyu, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma qala, sai tambayi sahabban da yake tafiya tare da su, me yaron nan ya ce? Faqala ba'dhum, wannan shine muhallu shahid, sai wasun su suka ce dukh, ya ce dukh ne. Wa qala ba'dhum, a lokaci guda fa wasu kuma suka ce a'a, bal qala zukh, zukh ya ce. Wannan suka ce dukh, wannan suka ce zukh. An samu saɓani ko ba samu ba? An samu. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, qad ikhtalaftum, gashi kun samu saɓani, wa ana baina azhurikum, gashi kuma ina tsakaninku, ban mutu ba ma kenan, gashi na har kun fara samun saɓani, kuma a lokaci guda, ba wai bayan wasu watanni ko satuka ba, a yanzu akai abin, a yanzu kuma kuka samu saɓani. Fa antum ba'di ashaddu ikhtilafan, an ce to wallahi ko ɗin nan bayana ne za ku ma samu asalin saɓani mai tsanani. Da Allah annabi ya gaskiya koi ba? Yanzu irin sabanin da ake ciki tsakani da Allah, ba dole ka gaskata annabi sallama ba? Saɓani ne da ake ciki, ga fa gaskiyan wani da gangan zai bauɗe. Malaman da malaman fikihu su sukan yi saɓani ne a ijtihadin minhum, saboda ijtihadin su. Wani ya ijtihadi, ya yi ƙoƙari, ya ciro hukunci, sai ga cewa shi fa wannan abin bai inganta ba, sai ce maka bai inganta ba. Wannan kuma ya yi ƙoƙari, yana da wani ƙari akan abin da wancan bashi da, kuma abin nan ya nuna cewa abin ya inganta, sai ce maka ya inganta. To idan ka zo bisa abin da malamai suka tabbatar maka, wane ya zo da ƙari, domin kullum wanda ya zo da ƙari ya fi wanda ba shi da ƙari. Na san kuma fahimta ba? Yawwa. To sai ka duba mai ƙarfin hujja, sai ka ɗauka, sai ka yi aiki da shi. Kuma abun nan in dai za ka yi haka, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ringa taimakonka kenan, ba za ka taɓa taɓewa ba in dai gaskiya kake bi, ba malami ba. Domin yanzu rayuwar ta koma kamar wani ƙungiyanci ƙungiyanci. In dai ina da malami na, to wai malami na ɗin nan ko kuskure yayi, dolan babana sai dai na bi shi haka. Daga zaran na saba masa, to shikenan. Ka ko ba musulunci ba ne. Dole ka bi dalili, dole ka bi dalili. Allahumma sai dai akan abin da shugaba yayi, wanda kuma kana gudun kada a samu saɓani. Domin malam, duk abin da jika babin nan gudun saɓani ne, gudun saɓani ne. Wallahi duk abin da za ka yi a guje ma samun saɓani, matuƙar ba zai kai ka zuwa ga kuma mafi girma akan saɓanin ba, wallahi ka yi ƙoƙari ka abin nan, ka guje ma wannan abin, ka guje ma wannan abin. To yanda za in ka san ga abin da za ka yi ku samu saɓani da wasu ko da wani, to ka yi ƙoƙari ka ga ba a samu saɓanin ba. Allahumma sai dai in abin dole haka za a faɗe shi, wannan kam faɗansa shine maslaha. Domin daman ai Allah ya ce ba za a gushe ba ana saɓanin. Kamar a ce kada ka zo karantar da aƙida, domin karantar da aƙidan nan za a samu matsala. A ko su za su ce ka zagi waliyansu, wasu za su ce ka zagi shehinansu. Shi ne ka ce a to yanzu na bar karantar da aƙida saboda gudun haka, da ka bari? A daman ai wannan ma ai shine ma saɓanin, shine ma saɓanin. Ko kuma za ce kada ka zo ka ringa wa'azi kana ambaton Kiristoci da Nasara. A Qur'ani ai ya ambace su. Da wasu abubuwa ne wanda Qur'ani bai ambata ba, sai a ce to ka zo da sabon abu. Amma duk abin da za ka yi maimaici za ka yi. Qur'ani ya ambace su, Da sunansu da sunan annabawansu. Ta haka duk abin da aka faɗa maimaitawa kawai za ka yi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ku gushe ba bayana kam za ku ga saɓani mai tsanani sosai. Roƙonmu Allah shine kada ya bar mu bisa son zuciya, domin yawanci abin da ke jawo saɓani son zuciya ko jahilci, su ne manya-manya abubuwa. Ba za a rasa wasu ba, amma yawanci saɓani in ma son zuciya in ma jahilci na ko hasada. To ai son zuciyan kenan. Ai an ce son zuciya wata kalma ce wacce ta ƙunshi waɗannan, ta ƙunshi hasadan, ta ƙunshi cewa kai sai dai in kai, in ba kai ba to ko ma waye ma ba daidai ba ne. Kaga son zuciya kenan. Waɗannan guda biyun su ne cutukan da suke jawo saɓani. Amma in ba haka ba, ba yanda za a yi a ce a samu saɓani. Wallahi ba yanda za a yi. Akwai abin da daman ya zo, wasu abubuwan tun a shari'an ma an baka dama ko wannan ko wannan. Misali, ka zo kana sallah, an zo ana zaman tahiya, sai ka ga wannan ya miƙe yatsarsa, wannan yana kaɗawa. Kaga ai daban-daban aiki ayyukansu, amma kuma ai du musuluncin ya zo da shi, ko ka miƙe ka bashi ko ka kaɗa. To yanzu sai ka samu wani saboda zafin kai, in shi daman kaɗawa yake yi, in ya ga ba kaɗawa, wai shagon yanzu ba daidai kake ba. Ana samu haka, ana samu, ana samun haka. To dole wallahi mu guje ma son zuciya, mu guje ma hasada, mu guje ma jahilci. Mun riga mun sani jahilci maganinsa karatu, jahilci maganinsa karatu. Son zuciya da hasada maganinsu shine tsarkin niyya. Matuƙar zaka tsarkake niyyarka, Allah zai taimake ka. In baka sani ba, ban sani ba. In kuma ka sani, ka faɗa. Kada surutu ko zargin mai zargi yana ka faɗa, amma ka tabbatar ka yi itƙanin abun. Ba ruwanka da maganan wani. Kawai in abu ya tabbata ka san haka yake, kawai ka faɗa abinka. Annabi ma ai sallallahu alaihi wa alihi sallama, shi da ake saukar masa abun daga tushe, babu mis, an ba da abun tsaro tun daga inda yake tahowa har zuwa annabi sallama. Amma in zai faɗa ya ce maka ai ba daidai faɗa ba. To almuhim shine zama to abin da ka faɗan daidai ɗin ne. Kuma ko ka faɗi daidai ɗin fa, sai wani ya ce ba daidai ka faɗa ba. Wannan daidai ne, kada ka damu. Amma in ya tabbata ba daidai ɗin ba ne fa, sai ka ji tsoron Allah, sai ka canza. Wannan ƙa'ida ce, wannan addini, in fa addinin muke yi, in fa addinin muke yi. Haka Annabi sallama ya ce lallai ba za ku gushe ba, za ku samu saɓani mai tsanani. Imam Tabarani shi ya fidda wannan riwayar. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, ƙala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, yadullahi ma'al jama'a, hannun Allah yana tare da jama'a. Wata riwaya alal jama'a, hannun Allah yana kan taron jama'a. Wani hadisi kalmomi ne ‘yan kaɗan, amma kuma su ne suke nuna asalin dunkulewar al'umma, dunkulewar mene al'umma. Hannun Allah yana tare da jama'a, bi ma'ana Allah zai ci gaba da ba da nasara da dacewa ne ma wanda suke haɗe guri guda akan gaskiya. Amma in kaga wasu sun haɗu ba akan gaskiya ba, to ba za ce lalle ka shiga cikinsu ba. A'a, ka kasance tare da gaskiya, ko kai kaɗai ne sunanka jama'a, ko kai kaɗai ne. Na kada wani ya zo ya baka hujja, to ai malamin nan ya ware, ya ƙi shiga wancan ƙungiyar, ya ƙi shiga wancan ƙungiyar, shi kaɗansa. To ai inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Kaga wancan taron mushrikai ne kenan, shi kuma ya kasance baya cikin su. Allah ya ce masa al'umma. In dai zaka kasance akan gaskiya, kada ka damu. Ai illanta shine ka kasance akan ƙarya, kai ka ja gefe. Ba ka shiga ƙungiya da kai addini ba. Kafin duk wata ƙungiya da ganta na akwai ran da babu ita.
Addini ya riga wannan ƙungiyar zuwa dole. In dai ka duba duk ƙungiyoyin nan, da ka samu addini ya riga su zuwa. To wanda suka yi addinin a farko, sai kuma annabi ce su suka fi alkhairi, khairun nasi, sai ya ce ƙarni, bi ma'ana wanda suka yi addinin ba ƙarƙashin ƙungiya ba su ne suka fi alkhairi. Thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, sai wanda suka biyo su, sai wanda suka biyo su. Ashe yanzu duk ƙungiyar da aka shiga ka yi addini, ba fa za ka yi wanda suka yi ba a ƙarƙashin ƙungiyar ba, kuma su ne aka ce a yi koyi da su. Kai yau ba abin koyi ba ne. Duk iliminka da kake da shi, kai ba abin koyi ba ne, kai ma mai koyi ne. Wanda yake abin koyi shine Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, musamman khalifofin nan guda huɗu shiryayyu, su ne abin koyi. Riwaya ta Imamu Tirmidhi. To sai malam ya ce min aqwalil a'immati rahmatullahi alaihim, ganan maganganu kuma daga jagorori malamai, Allah ta'ala ya musu rahama, game da nuna yanda ake haɗin kai, ake haɗuwa a ɗinke matsala. Malam ya ce an Qatadata, an karɓo daga Qatada, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa Ababakrin da Sayyidina Abubakar Allah ya ƙara masa yadda, wa Umara da Sayyidina Umar Allah ya ƙara masa yadda, wa Uthmana da Sayyidina Uthman Allah ya ƙara masa yadda, sadran min khilafatihi, amma shi a farkon khalifancin shi Sayyidina Uthman, kanu yusalluna, sun kasance suna yin sallah bi Makkata, a garin Makka, wa bi Mina da kuma Mina, raka'ataini. In sun je aikin haji raka'a biyu suke yi a Mina. In sun shiga garin Makka da Mina, raka'a biyu suke yi. Kaga kenan suna kasaru. Ban san ko an fahimta ba. Thumma inna Uthmana sallaha arba'an. A wajen ƙarshe ƙarshen khalifancin Sayyidina Usman kuma sai ya koma shi yana yin sallah raka'a huɗu. Kaga dai Annabi sallama raka'a biyu aka ce yayi, Sayyidina Abubakar raka'a biyu aka ce yayi, Sayyidina Umar biyu. Shi karan kan Uthmanun a farkon khalifancinsa biyun yake yi, sai daga baya kuma ya koma yana huɗu. Za mu yi tambaya nan, duk wanda ya ci za a ba mu yaronsa cizi, amma sai kana da yaro. In baka da yaro, daman tambayan ma ba ma da ka ci ba daman. Eh, cizi biyu kenan. To shikenan, fa balagha zalika ibn Mas'ud, wannan labari sai iske Abdullahi dan Mas'ud cewa ga fa Sayyidina Uthman fa tunda shine khalifa, ga fa Sayyidina Uthman fa yana fa mana sallah raka'a huɗu. Fastarja'a, can sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi wa ya faɗa haka? Abdullahi dan Mas'ud. Thumma qama fa salla arba'an, da ya tashi sai ya salla shi maraka a huɗu. Ban san ko an fahimci abin ba. Faqila lahu, sai aka ce masa istarja'ta, mun ji ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, thumma sallaita arba'an, kuma sai kai sallah kuma raka'a huɗu. Qala, sai ya ce al khilafu sharrun, ai saɓani sharri ne. Lala ka duba fikihu, ya fa san Annabi biyu yayi, Sayyidina Abubakar biyu yayi, Umaru biyu yayi, Usmanu ma a farko biyu, amma ya koma yana huɗu. Da ga dama sai ce a ai Annabi biyu ba wanda ya isa ya sani kuma in ce zan yi huɗu. Sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ya mai da al'amarin zuwa ga Allah, sai kuma ya tashi ya huɗu. Sanda wasu ma suka tambaye shi, me yasa ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kuma kai huɗu wanda ya kamata a ce kai biyu? Yace ai saɓani sharri ne, da haka saɓani ba rahama ba ne. Duk yanda za a yi in akwai, yanzu Allah ka duba, yanzu ya ce to bari mu ji dan yanzu wanda wani ne in ka samu wani kai, bari ma fara tambayan daga nan. Yanzu wannan yayi daidai ko bai daidai ba? Bari mu fara tambaya, yayi daidai ko bai daidai ba? Abdullahi dan Mas'ud yayi daidai ko bai daidai ba? Annabi yayi biyu, Sayyidina Abubakar yayi biyu, Sayyidina Umar yayi biyu, Da ya ga Sayyidina Usmanu ya yi huɗu, shi ma sai ya yi huɗu. Ya yi daidai ko bai daidai ba? Kuma duk wanda zai magana ya ba mu dalili ko mai rauni ne. Na'am. Ya yi daidai, me yasa?
Yana gudun rarrabuwan kan musulmai.
Yana gudun rarrabu.
Ya yi biyu, sauran sahabbai sun yi biyu, saboda kada ya zama na cewa ya raba kan musulmai, shi yasa ya ga da ya raba kan musulmai gara ya bi shi a hakan kawai.
Kenan in na fahimce ka fa, ko da annabi abin da yin hakan ne, in dai ga wani ya yi saɓanin annabi, saboda kada kan musulmi ya rabu. Yawwa, haka. Yanzu kenan in dai har annabi ga abin da ya inganta daga annabi, wani ya zo ya saɓanin na annabi, ko kuma saɓanin na annabin nan wanda suka fi wancan alheri duk irin na annabi suka yi fa. Sai da Abubakar ya fi sai Usman alheri, sai da Uthmanu, ai Umaru ya fi Sayyidina Uthmanu alheri. Wannan fa kaga waɗannan mutane guda biyu babu fa saɓani a duk duniyan malamai na Ahlus sunna, in ka cire Shi'a, cewa wannan mutane biyu sun fi Sayyidina Usmanu. Akwai ɗan ma saɓani a tsakanin ma Sayyidina Usman da Sayyidina Ali, wa ya fi wani? Akwai wanda sai ganin ma Sayyidina Ali shi fi, kuma a cikin magabata suna ganin shi fi. To amma waɗannan mutum biyun fa babu saɓani, su ne a layi. To duka irin na annabin suka yi har suka bar duniya, sai ga Annabi sallama shi kuma ai, sai ga Sayyidina Uthmanu shi kuma ya zo ya yi huɗu. Duk da haka dai, saboda gudun kada samu sabanin, ka yadda abin nan annabin a ɗauki nan. Iya dalilin ka kenan. Ya yi tawakkufi. Wa alaikum salam, Sheikh. A ina Aliyu. To me yasa? Sallallahu alaihi wasallam. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sunnar, na'am, sunnonin khalifofina, na hore ku da bin sunnata da na khalifofina.
Shi Abdullahi bin Mas'ud ya yi amfani da wannan huɗuba da manzon Allah ya
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda gudun wannan saɓani ɗin.
Kaman duka dai dawo kan na malami.
Eh, amma kuma ai na dalili.
Ai wace aka yi baka da dalili ba.
Manzon Allah ne.
Na?
Umarnin manzon Allah ne shi ma.
To amma in dai har umarni manzo Allah, me yasa dai istirja'i ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Ai da bari istirja'i ba. Mali ce kuma haka ne. To Ustaz, alaikum salam. Duk za mu zo. Oke, ya kamata mu bi ne. Na'am. A Aliyu. To dai addu'a ne. Allah ya karɓa. Na'am.
Shi khalifa ne.
Shi khalifa ne.
Shi kuma wannan ba khalifa ba ne.
Na'am.
Sannan ita kasaru ba za a ce mata wajibi ba akan haɗin kai. Haɗin kai ya fi zama wajibi akan wannan kasaru.
Na'am.
Sabila da idan ya ce zai kasaru zai raba kan al'umma. Amma idan ya bi aka haɗa sallah, kaga al'umma za su haɗu. Sai
Kenan a fikihunsa
mafsada da abin nan.
Na'am.
Idan ya
Wa zidduhu tazahul fasid, suka bar al min al fasidi. Kenan ya duba kai anaka, ya duba mafsada ne guda biyu. Mafsada ta farko shine Annabi sallama yayi kasaru, kai in ka zo ka ce ba za ka kasaru haka barna ne. Sannan kuma nan in ka ce kuma ga abin da shi kuma ya zo yayi, sai ka ce za ka yi saɓani kai na annabi, to za a samu rarrabuwan kai tsakanin ƙarfinsa bai kai haɗin kan al'umma ba. Ko abin da ka dogara da shi kenan. Akwai wani da dai na ga hannaye kuma yanzu yawa. Ƙarin bayani akan na Ustaz. Na.
Lalle wajibi ne, ko da yanzu misali mutum zai je samu wasu ba sa ƙasar, shi yana ƙasar, ai dai.
Amma wannan a bisa kawai kaulan wahidan kenan, ko kuma ba wanda suka tafi cewa ƙasar wajibi ne? Allah ce faqsuru min as-salati in khiftum ay yaftinakum alladhina kafaru. Lalle ku rage sallah, amma ya ce kuma in khiftum. Ina zan halashi abin da ka riƙe kenan. To yanzu ka ce kai a fahimtar ka ɗauki wanda sai ganin cewa kasaru ba wajibi ba ne kenan ko? Na? Ko sai ka je ka yi bincike? Amma dai ka yadda akwai sabanin. To yanzu bari mu kafin ka gama bincike ko kuma kafin ka gama butin. Da mu dawo ina aran.
Alaikum salam.
Malam, ni a fahimta na.
Na'am, fahimtar ka.
Shi Abdullahi ibn Mas'ud iya da fahimtar ƙasar ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Da sauran sahabbai.
Na'am. Musulmai. Na'am.
Amma ya bi Sayyidina Usman a kan wannan ra'ayi din saboda kamar kar a ya fita daga cikin jama'a ya ware ya sallah.
Na'am. Na'am.
Amma da ce kamar shi ne zai limanci mutane ko kuma shi kadai ne zai yi sallah din, da zai sallace ta a matsayin ƙasar.
Na'am. To wai ma tambayar ma da ya kamata mu yi, wai shi tukunna me ma sa yayi raka'a hudun ne bayan shi ma a farko biyu yake yi? Ya kamata mu yi tambayar nan, ko ba haka ba ne? Yawa, wai me yasa ma tukunna yayi hudun? An yi baye ne saboda ya raba kan jama'a ba? Na to a yanzu kai ka faɗa, bari mu duba kafin, bari mu ɗauki wanda ba su abin da ba na gaba ne ya riga kafin da mu zo kanka. Na'am. Saboda shi khalifa ne, amma ai da biyu yake yi sai da huɗu, to me yasa? A yanzu sai mun ga, na'am, sai mun ga wanda musu gano.
Wataƙila hala yana da shi Makka, a garin Makka ne.
Dala dala, don Allah ai shiru, wata magana zai yi.
Yawa, garin Makka ba garin ƙasarsa ba ne, hala shi gida ne a wajensa.
Kai, gani. Wallahi da ina da na da na baka. Har ma ka bashi 100 kana da shi.
An gama.
Zai baka 100.
Za a ba shi 500 ma.
Yawa. To zai baka 500. Yana daga cikin ɗaya daga cikin maganganun da malamai suka yi. Suka ce la'alla shi a yanzu a wannan matakin yana ba yana matsayin matafiyi ba ne, hala yana da iyali a wajen. Kuma in ba mu manta ba, lokacin sulhul Hudaybiyya ai a kansa ne aka yi wannan sulhun, aka yi ma Annabi sallallahu alaihi mubaya'a. Annabi ya ce in duk za mu kare, tunda an ce an kashe Usmanu, ai an zo an raba da cewa Usmanu an kashe shi. Ya ce to in duk za mu kare sai mun fanso jinin Usmanu, saboda shi ai dan dangi ne sosai a Makka. To kaga ba mamaki yanzu shi yana da iyali a wajen. To tunda yana da iyali, inda iyalinka suke ba nan ba ne wajenka. To suka ce abin nan na farko kenan, amma ba shi kadai ba ne, sun kai wajen maganganu da yawa ko kusan uku ko fiye. Na farko kenan, amma wannan abin da wannan ba Allah ya faɗa ya cancanci 500 ko fiye da haka. Ka ba shi 500 arma.
Malam, to in yana da account ba za a tura masa 1000.
In kana da account ba shi ne tura maka 1000 ba, shi a rubuta ba wasa da kuɗi. A'a, kyauta ne ai, ba kasuwanci ba ne. Kasuwanci ne bai halatta a masallaci ba. Na'am, yawa, ba maki dai ƙara. A amma fa kamar ya riga ka ɗaga hannu, ko mu je kansa. Ok, shi ne amsan. To aram.
Malam, in dai haka ne, to me yasa ya ƙasar a baya?
Me yasa ya kasara ba? Hala kenan lokacin bai samu iyalin a Makka ba. Ko ba ka ba? Na'am, ustazu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wato a fahimta na ba.
Na'am.
Saboda taron jama'a. Akwai na ƙauye, akwai na waye. Abin nan. Idan aka ƙasar nan.
Arma.
Wasu za su tunanin ko an rage sallah ne.
Arma. Wannan ya cancanci 100, ya cancanci 200. Yana daga cikin maganar da malami suka yi. Wannan ne zan bashi. Zan baka 200 insha Allah. Daga cikin maganar da aka yi kenan, suka ce to la Allah a lokacin jama'a sun fara yawa. To idan aka ci gaba da yin kasaru, za su ɗauka tun da a Makka kawai ake haɗuwa a wajen. To alaka da kuma su koma su to ai mun ga ana azhar da al'asar da kuma isha'i raka'a biyu ne, ba maki su koma garin su kuma je su ci gaba da biyu. Shi yasa sai da hurhudu, saboda mu cewa wancan fa ƙasar ne, amma fa asalin sallolin hurhudu ne. Ni dan ba 200, wai da cika su 300 ya zama 500. Ba wanda suka 300.
300 ma an cika masa.
To aran ma ce 300 ma an cika maka. A ai sai an baka, sai an baka. A wannan ka san fasacin ne, ka san fa tunani ne. Kullun ka ringa girmama duk wani mai tunani a musulunci, to a boko ma wanda yake tunanin physics da sauran ake girmama su. Mutum ne zai zo na haka kawai ya ce to me yasa kake gengedi, kuma a girmama shi ya kirkiro theory. A to me yasa baka faɗi ba? Kaga duk wannan tunani ne, kuma abu ne mai hekan shi kamar hauka, kuma ba hauka ba ne. A to mutum yana zaune, ai ya kamata ya faɗi, to me yasa baka faɗi ba? Akwai abin da ya riƙe ka kenan. Kaga mu ne sai mu ce Allah ne riƙe ka, amma shi dai neman wani abu na daban. To kullum ana so ka ringa tunanin wani abu mai amfani a ƙarƙashin sa da zaka samu wani ilimi. Da haka wannan abin ba mamaki Sai ka samu, ka sake samun wani abin nan. Da baka 500 insha Allah. To yana daga cikin dalilai da ya sa Sayyidina Uthmanu, Allah ya ƙara masa yadda, ya cika sallah, saboda gudun kada wanda suka zo ƙauye su ɗauka cewa ai an rage sallar azhar ne, an rage sallar la'asar ne, an rage sallar isha'i ne. A'a, suna nan a hudunsu, an yi su ne a Makka ko a Mina saboda ƙasaru sallar matafiyi ne. Amma in ba tafiya ba ne to cikawa ake yi. Ko kuma a'a, saboda yana da iyali a wannan ƙarshen lokacin, ya samu iyali a Makka, shi yasa sai ya koma yi haka. Yana daga cikin dalilai da malamai suka yi magana. Wannan yake nuna mana cewa haɗin kai ya fi rarrabuwa. Rarrabuwa sharri ne. Tunda ta kai ma'anar sallama yake nuna cewa in ma aka samu rarrabuwa aka yi ƙoƙari a sulhunta, ɗaya ɓangaren taƙi, annabi ya ce, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yaƙi ɗaya ɓangaren, saboda muhimmancin haɗin kai. Ya halatta a zubar da jinin wanda suka ƙi. Ga nan ƙabilu guda biyu ana faɗa, kuma ƙabilun nan fa duk musulmai ne. Kamar yanzu yadda yake faruwa ne, ka samu da manoma da makiyaya ana kashe juna. To idan aka zo zaman sulhu, sai aka yi sulhu, sai ɓangare ɗaya ta ƙi, ya halatta a haɗu a yaƙe ta. Gwamnati sa a je a kashe ɗaya ɓangaren, kuma ba a saba ma kowa ba. Abin da ya kamata kenan, musuluncin kenan. Saboda me? Muhimmancin haɗin kai. Wallahi haɗin kai ya fi duk abin da kake tunani. Shi yasa wani wai shi ma zai mun raddi, kuna ji daɗin raddin da ya mun. Ko kun ce Dutsen Tanshi duk wanda ya kuskure ba za ku sai kun masa magana, bai kun gyara masa ba a ƙafa. To ga wani ɗanku, wani cikin ku yayi kaza. Na ce akwai dalilin da ya sa ba zan yi magana ba, saboda haɗin kai. A to ai ya zama munafurci kenan. Eh, ai munafurci kenan. Wato in wasu ka yi sai ku yi magana, wasu kuma suka yi ba za ku yi magana. A ai akwai wanda da in mutum ɗaya magana, me ya fa'idan a ce dole kai sai ka yi magana? Ai dai sako ya sa magana ta riga ta ƙare, magana ta riga ta ƙare. Ɗayan biyu ne kawai: shi wanda abin ya shafa ya ji tsoron Allah ya gyara. In ji tsoron Allah ya gyara, an wuce. In kuma ai bai gyara ba, wannan shikenan. Ruwa yi magana kuma abin da kasancewa za a iya samun wani abu, a ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Allah ta'ala ya haɗa kanmu akan gaskiya. Imam Abdurrazzaq As-San'ani shi ya fidda cikin abin sa Al-Musannaf wannan hadisi a cikin wannan asari a cikin abin nan Al-Musannaf. Ina ga kamar lokaci yayi ko? Tibiyar ɗin nan magana na yana ɗan tsawo na Sheikh Nasiruddin Albani ne. Maganar tana da tsawo. Mun fara ma ƙarshe za mu je mu tsaya a tsakiya ne. Yawwa. Ina ga insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan gurin. Idan Allah kai mu lokaci za mu ci gaba. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.